Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda na saba kawo muku magunguna na gargajiya da kuma na musulunci. A yau ma gani na dawo muku da wata tsaraba fi sabilillahi. Wato taimako ne na mallaka ga mace. Wato ta mallaki mijinta, mace ta mallaki mijinta, ko kuma idan mijinta ya sake ta tana so ta koma, sai ta yi amfani da wannan laƙani da zan ba ku. Insha Allahu za ta jawo hankalinsa kuma da izinin Allah zai maida ta, matuƙar auren bai ƙare ba. Wato kafin na yi muku bayanin abubuwan da za a nema a haɗa domin mallakar miji, to idan zuwanku na farko wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a sanar da ku. To wato abubuwan da za a nema domin haɗawa a mallaki mai gida, ko kuma idan ya sake ki kina buƙatar komawa gidan shi, ki haɗa da izinin Allah ba da ɓata lokaci ba zai jiyo da hankalinsa kanki kuma zai mai da ke. Da farko za a nemi kitsen damo, an san damo, to kitsensa za a nema. Idan aka samu kitsen damo sai a nemi ciyawar gogamasi. Gogamasi wata ciyawa ce ana maganin ƙyasbi da ita. Ciyawa ce dai tana fitowa a da damuna hakan nan. In mutum bai san ta ba ya je wajen 'yan ganye ya tambaya gogamasi, insha Allahu za su ba shi ita. Ana maganin ƙyasbi ma da shi wannan gogamasi ɗin. To wato idan aka samu wannan gogamasi ɗin sai a shanya shi ya bushe, in kuma busasshensa aka samu sai a yi garinsa. In aka dake shi ya zama gari sai a haɗa da wannan kitsen damon a kwaɓe su, a caccakuɗe shi tare da wannan kitsen damon. Idan aka caccakuɗe shi suka haɗu da kyau, sai ki riƙa turara gabanki safe da yamma. Da safe ki samu garwashin wuta ki ɗebo wannan haɗin maganin da kika yi, wato gogamasi da kitsen damo ɗin nan, sai ki ɗan zuba a cikin garwashin wuta sai ki tsugunna ki turara gabanki da shi. Da yamma ma ki yi haka. Ki ta yin haka har buƙata ta biya insha Allahu, ba da ɓata lokaci ba buƙata za ta biya da izinin Allah. Za ki samu kan mai gida, uwar gida, ki jarraba insha Allahu za ki dace. Kuma da zarar kin zalunce shi ta dalilin mallakarsa da kika yi, asirin ya karye insha Allahu. Kina zaluntarsa saboda samun dama da kika yi a kansa, to insha Allahu wannan laƙani ya warware, sai dai in kin sake haɗa wani kuma lalle za ki ga canji daga ranar da kika zalunce shi ta dalilin damarsa da kika samu. To za ki ga canjin abubuwa daga gare shi, za ki fara ganin canji saboda abun ya warware ya karye. A jarraba kuma a haɗa da biyayya insha Allahu yana yi wannan sosai, mujarrabin ne. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa mu sake haɗuwa wani lokacin. Kada ku mance ku danna subscribe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.